Ƙaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 16 cikin wata na 10, watan Oktoba, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce, yi girma cikin alheri, yi girma cikin alheri. Inda kuma aka ba mu karatu yana daga Afisawa Sura 4 aya 22 zuwa 25. Afisawa Sura 4 aya 22 zuwa 25 ya ce, ku yarda a halinku na da wanda kuke aiki, wanda kuke ciki, wato a da, wanda yake lalacewa saboda sha'awoyinsa na yaudara, ku kuma sabunta ra'ayin hankalinku. Ku ɗauki sabon halin nan da aka halitta bisa ga kamanin Allah da hakikanin adalci da tsarki. Saboda haka sai ku watsar da ƙarya, kowa ya riƙa faɗar gaskiya ga maƙwabcinsa, gama mu gaɓoɓin juna ne. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Har yanzu na sina daga Afisawa Sura 4 aya 24. Afisawa Sura 4 aya 24. Ku ɗauki sabon halin nan da aka halitta bisa ga kamanin Allah da hakan da hakikanin adalci da tsarki. Afisawa Sura 4 aya 24. Ku ɗauki sabon halin nan da aka halitta bisa ga kamanin Allah da hakikanin adalci da tsarki. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta yayin da za mu ji sako a kan jawabi da ya ce yi girma cikin alheri, yi girma cikin alheri. Littafi Mai Tsarki a cikin Romawa Sura 5 aya 8, Romawa Sura 5 aya 8 ya ce, waɗanda ke bin halin mutuntaka suna lura da al'amuran jiki, amma waɗanda ke bin Ruhu, al'amuran Ruhu ne suke lura da shi. Don haka akwai buƙatar a nemowa da sanya sabon mutum bisa ga ayar haddacewa da muka samu yau a Afisawa Sura 4 aya 24. Afisawa Sura 4 aya 24. Wannan duk da haka zai yiwu ne kawai ta hanyar dogara da alherin Ubangiji Yesu Almasihu. Ƙaunataccen Ubangiji, don saka sabon mutum dole ne mu yarda da Yesu Kiristi a matsayin Ubangijinmu da kuma mai cetonmu. Ƙaunataccen Ubangiji, lokacin da mutum ya miƙa kai ga Ubangiji Yesu Kiristi, wato ya karɓe shi ya zama mai cetonsa, ɗan uwana, dole ne yayin ƙoƙarin haɓaka cikin wannan sabuwar ƙwarewar don kada a faɗi, wato a yi ƙwazo domin a ga cewa ana tafiya cikin tafarkin Ubangiji cikin ƙaruwa da girma. Littafin Bitrus na biyu Sura 3 aya 18, Bitrus na biyu Sura 3 aya 18 ya ce, amma ku yi girma cikin alheri da sanin Ubangijinmu mai cetonmu Yesu Kiristi. Ƙaunataccen Ubangiji, lokacin da wanda aka sake haifuwa bai ya girma ba, to tsohon mutum zai sake tasowa. Wato idan mutum ya karɓi Yesu amma ba a samu koyaswa da ƙarfafuwa da cin gaba ba, to lallai ne jini da nama za ta sake dawowa maimakon ruhu Ta so ta bayyanu. Muna da irin waɗannan da yawa tsakanin 'yan uwa a yau, suna damun jikin Kristi saboda ba su girma cikin alheri ba. Wato maimako su gamsu da ayyukan ruhaniya, sai a gansu suna bayyana ayyuka irin ta jiki da nama wanda ya saɓa wa Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, tambaya ita ce, shin ana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi imani cewa bisharar Ubangiji ta daɗe kuma bata dace da Krista na yau ba? Wato wa'yansu cikin masu bi har ma suna cewa ai bishara tsohon zance ne, bata shafi rayuwa ta yau ba. Shine ake tambaya ko kaunacece ana cikin irin waɗannan mutane. Kaunataccen Ubangiji, tambaya ta biyu ita ce, ana yin rayuwa ba tare da wata damuwa da zama tsarkakeke ba? Wato ana rayuwa amma ba kula domin a yi rayuwar cikin tsarkakewa ba? Kaunataccen Ubangiji, tambaya gare mu, domin duk wanda ya karɓi Yesu dole ne ya yi rayuwa tsarkakiya. Haka kuma kaunataccen Ubangiji, ana buƙatar tuba domin yayin ɗan Adam zai ba da damuwa zuwa salon rayuwa ta ibada mai dogara da tsoron Allah. Wato duk wanda ya karɓi Yesu dole a ga rayuwar kaunacece irin ta tsoron Allah. Wannan shine tushen tushi cikin girma cikin alheri da rayuwa mai tsarki. Wannan shine abin da Yesu yake nufi lokacin da ya ce a cikin Matthew Sura 11 aya 29, Matthew Sura 11 aya 29, Yesu ya ce, "Ku ɗauka makanku karkiyata, wato kankiyata, ku koya daga wurina, gama ni mai tawali'u ne, mai kaskantar da zuciya, za ku sami hutawa ga rayukanku." Kaunataccen Ubangiji, babban umarni shine kowa ya ɗauki ƙanƙiyar Yesu. Domin me? Domin Yesu mai tawali'u ne. Bin Yesu shine abin da zai kawo ga tsira, kuma haka zai ba da hutawa ga rayukanmu. Kaunataccen Ubangiji, Manzo Bulus a cikin Galatiyawa Sura 5 aya 16 zuwa 17, Galatiyawa Sura 5 aya 16 zuwa 17, Manzo Bulus ya ce, "Wannan fa na ce, ku yi tafiya cikin Ruhu, ba kuwa za ku cika sha'awace-sha'awacen jiki ba, gama jiki yana sha'awa wanda bai gamshi Ruhu ba, Ruhu kuma na gaba da jiki, kuma da Ruhu da jiki ba su yarda da juna ba kuma. Don haka ba za ku iya yin abin da kuke son yi ba." Wato kaunacece, abin nufi a nan shine za mu ga cewa duk wanda bai dage da cikin Ruhu ba, to jiki za ta mallaki sha'anin ra'ayi. Za ka ga ana son cikata sha'awoyin jiki maimako a bi umarnin Ruhu. Kaunataccen Ubangiji, masoya, ayar haddacewarmu wanda muka gani a Afisawa Sura 4 aya 24, Afisawa Sura 4 aya 24, wannan ayar ta ce mana, ta yi mana bayanai daga Allah, kuma bari mu sake sabon mutum. Wato duk wanda ya karɓi Yesu, kamar da muka taɓa gani a Korintiyawa ta fari Sura 5 aya 17, Korintiyawa ta fari Sura 5 aya 17, duk wanda ya karɓi Yesu ya zama sabon halitta. Bisa ga wannan ne aka ce bari mu sake sabon mutum wadda aka halitta cikin adalci da Da tsarkakewa irin ta gaske. Haka kuma a matsayin cikakkiyar surar Allah Maɗaukaki, wato a yi rayuwa irin mai tsarki cikin gaskiya. Mu zamanto kuma muna nan ne muna bin taku irin ta Yesu Kiristi, muna nan a cikin matsayin cikakkiyar surarsa. Wato idan mutane suka ga rayuwarmu, su ga cewa muna rayuwa irin ta Yesu Kiristi ne. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon wannan, amin. Matsayin addu'a, wato inda aka mai da hankalinmu addu'a ne, kuma matsayin addu'a yana cewa: Ya Uba, don Allah ka taimake ni in yi girma cikin alheri, ka taimake ni in yi girma cikin alheri, in sanya surar ɗanka makaɗaici, a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a: Ya Uba, don Allah ka taimake ni in yi girma a cikin alherinka, in sanya surar ɗanka makaɗaici, a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, har yanzu muna Sarakuna ta biyu, kuma za mu ci gaba da 21, 22, 23 da 4 har zuwa 5. Karatun bishara cikin shekara, Sarakuna ta biyu, Sura 21, Sura 22, Sura 23, Sura 24 har zuwa Sura 25. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan ƙarshen mako ya zama mai albarka, mai alheri. A tuna fa, an umurce mu mu yi girma cikin alheri. Bari Ruhun Ubangiji ya bishe mu, mu mori wannan umarnin. A mori wannan rana cikin wadata da alheri. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu samu wata fasarar. Wassalam.